Ziyarar ta Shugaba Bazoum a Abuja.
Ya zo ya sadu da ɗan uwansa Shugaba Muhammadu Buhari su tattauna akan muhimman abubuwa, musamman da suka shafi harkoki na tsaro da tattalin arziki, saboda abun da duk ya shafi ɗaya ya shafi ɗaya. To tare muke da su akan wayannan abubuwa.
To akwai wasu kamar watakila sabbin yarjejeniyoyi da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu ta waɗannan fuskoki?
A cikin tattaunawa da aka yi, Shugaba Bazoum godiya ya kawo da yabo ga Shugaba Muhammadu Buhari. Wato saboda ziyarar mata zo akan akasi na wani gagarumin ɗauki da ake yi. Ita wannan wato haɗaka ta sojojin Najeriya, Nijar, Cameroon, Chad har da Benin da take yaƙi da 'yan ta'adda a tafkin Chadi, an ɗauko wani gagarumin mataki na yaƙi a yanzu. Godiya ga shugaban Nijar ga shugaban Muhammadu Buhari shine kusan nauyin kuɗi da ake wannan aiki akai kusan duk Najeriya ke yin sa. Kuma Eh, kuma ana ganin amfanin haka.
nan tafkin Chadi kenan?
Kuma yayin da aka yi mashi tambaya akan fitina da take tsakanin da take akan 'yan ta'adda da masu fashi na dabbobi da satar mutane tsakanin Najeriya da Nijar a arewa maso yamma, Shugaba Bazoum ya nuna sha'awarsa cewa irin mataki da aka ɗauka a can yankin tafkin Chadi na haɗin kan ƙasashe, Nijar za ta goyi baya idan Najeriya ta fito da tsari irin wannan don a haɗu a yi maganin 'yan fashin daji da ta'addanci da ake a wayannan maso yamma.